الرحيم. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدسادوا أولا يمتي نا 22 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, wadda ta yi daidai da 23 ga watan huɗu shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 22 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a cikin wannan wata na Ramadan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. Kuma Allah ya haskaka zukatanmu da hasken Alkur'ani. Za mu tashi aya ta 14 a cikin Suratul Ankabut. Amma kafin nan za mu amsa wasu daga cikin tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara sani da ilimi da basira, amin. Ni tambaya ta ita ce, wani mutum ne ya ce min in na zagi shaidan, wai shaidan yana zuwa wajen Allah ya rama. Shin dan Allah malam hakan gaske ne? To ai abin nan Allah shi ya fara zagin shaidan kuma ya nuna mana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Allah ya kira shi ar-rajim, tsinanne, abin nesantarwa daga rahamar Allah. Zai dai in zaka yi aikin zagin irin wannan zagin zaka yi, ba ka yi zagi, ba ka yi masa ashariya ba, ba ka yi masa ashariya ba, don rashin ladabi ne, ba haka aka koya mana ba. Shi ashariya kana saba ma harshenka wato miyagun maganganu, alfasha. An sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laysa bi fahishin wala mutafahish, shi ba mai wato yasasshen zance ba ne na batsa, kuma ba mai kallafa ma kansa ba ne sai yayi ya ce zai koya ya ji ya ma ake yi, ya ma ake a shariyar ya ce zai yi, to ba a yi. Ka tsarkake harshenka daga abin da bai dace ba, ka tsaya akan abin da ya zo na Alkur'ani da sunna, kamar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minka, la'natullahi alayka, duk waɗannan sun zo a cikin sunna. Da kuma a'udhu billahi min nafthihi wa nafthihi wa hamzi, duk waɗannan sai ka yi. Amma cewa wai yana zuwa ya zagi Allah, wane shi? Wa ya faɗa haka? Wannan babu wani nassi da ya zo akan wannan, faɗan mutane ce kawai suke yi. Ai shi shaidan ya fi ‘yan adam wanda ba annabawa ba, ya fi ‘yan adam sanin Allah, tunda shi ya san girman Allah. Gashi ne ya ce inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. Amma ai shahidin inni akhafu Allah rabbal alamin, inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Ina ganin abin da ba ku gani, ni ina jin tsoron Allah, Allah mai tsananin ukuba ne, shi ya san ukubar Allah.
Ko wancan aya yayi kiyasi akan wala yaqrabu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwa.
To ai wannan mushrikai, wannan ai mushrikai aka ce kada ku zagi waɗanda suke kira abokan wato gumaka, wanda suke kira ba Allah ba, sai su je su zagi Allah.
Ko shi ne sai
Su mushrikai kafirai in ka zagi iyayen gijinsu sai su ma su rama su zagi Allah, shine Allah ya hana wannan, amma ba shaidan ba. Na to wannan ya ce ina yi wa Dakta da alaramma fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ya saka da alkhairi, amin. Yan agaji suna ƙoƙari sosai, ya kamata yan uwa a ci gaba da ba su haɗin kai, Allah ya saka musu da alkhairi, amin. Sannan ya ce tambaya ta a nan shine inna khayra man ista'jarta alqawiyul amin qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Ta yaya za mu haɗa waɗannan ayoyin? Sifofin sun zama huɗu kenan, ko wasu sifofin za su shiga cikin wasu? In aka wato tambayarsa shine waɗannan ayoyi ne guda biyu. A kissar Annabi Musa an ce Yar wannan dattijo na Madiyan ta ce wanda ya fi alherin ka ɗauka a matsayin ɗan sufuri shine ƙaƙƙarfa amintacce. Shi kuma Annabi Yusuf ya ce ka sanya ni a cikin taskokin ƙasa, ni mai kiyayewa ne masani. Shi ne ce to sifofin huɗu kenan ko ku sun shiga cikin juna? In kai lura sifofin dai biyu ne, ƙarfi da amana. Saboda haka nan da ya ce hafizun, wannan amana kenan, ni mai kiyayewa ne, mai amana ne. Alim, ilimi, ƙarfi ne, shine sanin makamar aiki. Saboda haka shine dai alƙawiyul amin ɗin ce, alƙuwatu wal amana ita ce. A cikin siyasar shar'iyya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi wannan bayanin ai, ya kawo ayar Surat Yusuf ɗin, ya ce haka ita ma hafizun alim, alhafiz shine mai amana, al'alim shine kakkarfa. Tunda ai ƙarfin ba yau ƙarfin kwanji ake nufi kawai ba, kwanjin iyawa, wato ƙarfin iyawa, wanda wata iyawar da ilimi zaka da sani sai kai abin da mai kwanji ba zai iya yi ba. Saboda haka ƙarfin kowanne ya dace da irin munasabarsa. Saboda haka wannan babu saɓani tsakanin ayoyin, bal ma'anarsu daidai take. Na'am, lafiya duk tana ciki. Abinda dai ake nufi dai ƙarfi na jiki da na ƙwaƙwalwa, ƙarfi wanda yake nuna iyawa. To wanda ba shi da lafiya marili ai me zai iya? To sannan ya ce Annabi Musa da ya zo garin Madiyana sun yi magana da matan nan, sannan har ya je gurin mahaifinsu. Hakan ya nuna cewa yare ɗaya suke yi kenan. To wato ya aka yi ya ji yaransu, ya aka yi ya ji yaransu, shi ne tambayar tasa ko? Da watakila tambayar ko kuma zai ce da wani yare suka yi magana, da wani yare suka yi magana. Wannan na farko dai Annabi Musa ya taso a cikin shi Isra'ili ne. Bani Isra'il da suka zo Misra suna magana da yaren Kibtawa, da yaren Kibtawa. Kuma a waɗannan alƙaryatu waɗanda suke kusa da juna a cikin Gabas ta Tsakiya, babu mamaki akwai cakuduwa na sanin yare a tsakankaninsu. Kuma ma zai iya yiwuwa kan cewa akwai tafinta a tsakaninsu, amma Allah ya naɗe a cikin kissa. To me naka ne sai ka binciko ka gano wannan? Ta zo ta ce masa inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Allah da larabci ya gaya mana, da larabci ta yi masa magana? Amma dai yayi maganar, ta faɗa mubasharatan, ko ta zo ta samu wani wanda yake a wajen yana ji ya masa tafinta, ko kuma Annabi Musa yana jin yaren mutanen Madiyana, su ma sun san yaren Kibtawa, ko kuma watakila duk gabaki ɗayan su ma suna yin yaren Ibriya ne, yaren Bani Isra'il, ko yaren a ɗaya daga cikin mutanen Gabas ta Tsakiya. Duk wannan baya daga cikin abin da sai an bayyana mana a cikin Alkur'ani. Alkur'ani ba littafin tarihi ba ne, Alkur'ani littafin shari'a ne. Ana kawo mana abin da zai zamanto za mu ɗauki izina da darasi a cikinsa. Kakka damu da irin wannan tunanin da irin wannan tambayar da ka so ka san da wani yare suka yi magana. Kamar ka ce ne wato mala'iku me yaransu in sun zo, da wani yare mala'iku suke magana. Sai ka ji har waɗansu ma masu surkulle suna cewa wai akwai wani yare wai shi saryaniya da shi mala'iku suke magana. Da kuma ya ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi. Tambaya ta a nan shine matan mutum suna shiga cikin ahalinsa da nassin wannan ayar. Me yasa wasu suke cire matan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ahalinsa? A sai ka je ka tambaye su. Su da suke yi. Ai kaga shi a wannan ayar inda ka tuna Lokacin da muka zo wannan ayar da ka kawo, nace wannan shine dalili akan cewa matar mutum ana kiran matar mutum iyalinsa. Tun daga sha haka Allah ya ce qala li ahlihi, ya ce ma iyalansa, wato matarsa. Yace kuma wannan ya dace a cikin hadisin ma na faɗa, nace annabi gashi nan Ibnu Ashur ya kawo, ya ce ya zo a hadisi, hadisin ifk, wallahi ma alimtu ala ahli illa khaira, ba abin da na sani akan iyalina sai alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa akan Aisha, ya ce ba abin da na sani akan iyalina sai alheri. Kaga nassi ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Aisha iyalinsa. To wanda suka ce matan annabi sallallahu alaihi wasallam ba iyalinsa ba ne, to sai ka je ka tambaye su menene kuma iyali to. Saboda haka wannan ai sai ka ce wannan ya nuna hujja akan waɗanda suke cewa suke fitar da matan annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin iyalinsa. Ai abin da zaka ce kenan wajen tambayar, amma ba ka ce me yasa wasu suke cire matan annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ahalinsa ba. Ai domin abin nan wannan shine ya nuna batan su da suka cire su. Ai sai ka ce wannan ya nuna cewa kenan waɗanda suke cewa matan annabi sallallahu alaihi wasallam suke cire matan annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin iyalansu, wato kenan magana su ta ci karo da alkur'ani. To shikenan ka ba ma kanka ansa. Amma ka ce zaka ga kamar wato abin da suka faɗa shine daidai, sai mu ƙoƙari kuma mu jawo na alkur'ani ya dace da tasu maganar. A'a, ba za mu yi wannan ba. Bal alkur'ani ya nuna kan cewa su ne akan ba daidai ba. Sannan qala li ahlihim kusu, Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi wa matarsa magana da cikar da sigar jam'i, alhali kuwa ita kadai ce. Shin wannan yana daga cikin balagar alkur'ani ko abin da ake nufi? Wannan kyakkyawar tambaya ce. Wannan kyakkyawar tambaya ce da kai. Ahsant, kuma kayi tsokaci kyakkyawa. Annabi Musa sai ya ce ma iyalansa in kusu, ku zauna. Bai ce mata in kusi ba, ki zauna. Wannan ya daga cikin girmamawa da miji yake yi ma matarsa. Kuma Allah ya yi hikaya annabin Allah daga cikin ulul azmi minar rusul ga inda yake ma matarsa. Saboda haka in ka ce ma matarka honorable, ka yi daidai, baka zama mijinta ce ba, ka yi koyi da manzan Allah, annabin Allah Musa. Gashi Allah ya faɗa, qala li ahlihim kusu. Ba ta tare da Annabi Haruna. Annabi Musa ba shi, ai shi kadai ya tafi. Shi kadai ya tafi. Me yasa yake shauƙin? Yana shauƙin ya je ya ga Annabi Haruna da ƴar uwarsa. Shi yasa da ya gama wannan ajalin, shauƙin ne ya sanya shi ya ce to shi yana so ya tafi ya je wajen ƴan uwansa. Daga shi sai matarsa. Daga shi sai matarsa. Amma sai ya ce mata in ku su ku zauna, saboda girmamawa, saboda girmamawa. Dan siga ce ta girmamawa, mutum ɗaya amma ka zo masa da sigar jam'i. Jazakallahu khairan. Lokacin da muke tafsiri ba mu tambihi akan wannan ba. Kun ga irin yalwar ma'anonin alkur'ani. Shi gashi ya gano wannan yayi tambaya, kuma tambayar tasa ta fitar mana da fa'ida. Saboda haka wanda suke jin tsoro dan sun girmama matansu, sun yi musu magana ta nuna ladabi da girmamawa, za a ce musu mijinta ce, a ce musu mijin kanta ce ma arewa a faɗa. Saboda wannan shine irin ladabin da alkur'ani ya nuna mana. To shikenan, ai su kenan dama tambayoyin ko? To sai wannan. A bari mu da Allah mu amsa wannan. Sannan wannan wai ya ce a ja hankalin mata waɗanda suke shan magani na dakatar musu da al'ada, wai don kada su yi ramuwa ko kuma goman ƙarshe ta zo ba sa cikin tsarki. Su tuna wannan Allah ne ya rubuta musu, a sha ruwa lafiya. To wannan ijtihadi kai, amma gaskiya waɗansu malamai sun saba maka ijtihadinka. Waɗansu malamai sun ce ya halatta mace ta sha magani wanda zai tsayar mata al'ada domin nufin ta yi wata ibada, kamar ta je Madina tana ganin al'adarta za ta zo mata har ta je ta dawo, watakila ba za ta samu shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma al'adarta za ta zo ta zarce har ta fita daga cikin Ramadan, ba ta sami yin umra cikin Ramadan ba, wanda dalilin zuwanta kenan Makka ɗin don ta yi umra cikin Ramadan. To babu laifi ta sha magani da zai tsayar mata al'ada Tare da shawarar likitanta. Ta nemi shawarar likita don likitanta don ta ba ta irin maganin da za ta sha da kuma lokacin da za ta sha. Haka mace tana so ta yi amfani da goman ƙarshe don ta rinka samun sallah, ta rinka samun sallah a cikin waɗannan darare masu albarka ta sha. Wannan manufa ce ingantatta, ko malamai sun yi fatawa da halaccin wannan. Babu abin da ya hana wannan, babu abin da ya hana wannan. To shi da yake haka ne, Allah ne ya rubuto musu. To amma Allah da ya rubuto musu kuma shi ya saukar da maganin da za a iya tsayar da shi. Ba sa so. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abu ne wanda Allah ya rubuta ma banata Adam, su yi haƙuri. To amma in sun samu hanyar da za su ije, babu laifi su yi wannan. Wannan shine fatawar malamai na wannan zamani. Kuma na dama sun yi, domin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi fatawa akan macen da aka sake ta tana shayarwa, kuma bisa al'ada in tana shayarwa ba ta al'ada, saboda haka kaga iddarta za ta yi tsawo, sai ta gama shayarwa sannan jini ya dawo mata, watakila sai ta yi wajen shekara da rabi babu jini, sannan in jini ya dawo mata sannan a ce ta fita daga idda, sai ga watakila ta yi wajen shekara ɗaya da rabi tana idda. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce a cikin wannan, ya ce babu laifi ta sha magani da zai dawo mata da al'ada domin ta samu ta fita daga cikin idda, ta gaggawa fita daga cikin idda. Saboda haka bayan wani malamanmu suka fara irin wannan fatawa ba akan wannan. Saboda haka wannan ijtihadi da kai marjuhi ne, akwai wanda ya fi shi inganci. Wallahu ta'ala a'lam. Amin. Amin. Na'am, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Allah ya ce walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, wallahi tabbas mun aiko annabi Nuhu ya zuwa ga mutanansa. Falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, sai ya zauna a cikin su shekara dubu, sai shekara ya zauna a cikin su shekara dubu illa shekara 50, wato shekara dubu ba hamsin, yana kiransu zuwa ga tauhidin Allah. Fa akhadhahum tufan, sai ruwan tufana sai ya riƙe, wato sai ya danke su ya kama su, ma'ana wato sai ambaliyar ruwan tufana ya haɗiye su. Wahum zalimun, alhali suna azzalimai, wato da kafirce ma Allah da ƙaryata annabin Allah. Fa anjaynahu wa ashabas safina, sai muka tsirar da shi da shi da ma'abuta kwale-kwale wanda suka kasance, wato waɗanda suka kasance tare da shi a cikin kwale-kwale, a cikin jirgin ruwa. Waja'alnaha ayatan lil alamin, kuma muka sanya ta ta zamanto aya, wato a bar izina, a bar lura, lil alamin, ga talikai, wato ga dukkan talikai, wato su ne halittar Allah waɗanda suka zo a bayansu, akan cewar ga aƙibar waɗanda suka saba ma manzannin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ya buɗe da kissar annabi Nuhu domin nuna jimiri da juriya akan wato Umar, akan bin umarnin Allah. Kar mu manta wannan sura ta zo ne akan bayanin cewar duk wanda suka yi imani kada su yi tsammanin ba za su yi sadaukar da kai ba, sai jarabawa ta zo, wadda jarabawar za ta tantance masu gaskiya da waɗanda suke imaninsu bai kai zuci ba, a baki kawai yake, waɗanda suke ba su da gaskiya a cikin da'awar imani. To sai Allah ya ambaci kissar annabawa, ya buɗe da kissar annabi Nuhu, wanda take nuna haƙuri da juriya akan jarabawar da Allah yake yi ma annabawa, ta cewa su zauna lokaci mai tsawo suna ta yin da'awar amma mutane ba su amsa ba. Abinda zai sa wanda yake mai rauni ko wanda yake gaskiyar bata ratsa shi ba, bata kai zuci ba, sai ya bari, ya ce an yi an yi ba abin da ya zo, sai ya ce shi dai ya gaji. Amma jurewarsa har tsawar wannan, yadda har Allah jalla wa'ala ya ambaci adadin shekarun, kaga ya nuna cewa akwai maƙasudi, akwai manufa a cikin wannan ambato, akwai izina cewar ya zauna shekara 50,000. Wannan shekarun Da'awarsa da yake nan, shekarun wa'azin da ya rinƙa, ba wai shekarun da ya zauna a rayuwar duniya ba. Amma dangane da shekarunsa a rayuwar duniya, wannan ba shi da wata manufa mai muhimmanci a cikin Alkur'ani, shi yasa Allah bai ambata ba. Shi yasa malaman tafsiri suka yi ta saɓani a tsakankaninsu. Waɗansu suka ce an aiko shi yana ɗan shekara 40, ya shekara 950 yana wa'azi. Bayan kuma Allah ya tsirar da shi, bayan Allah ya tsirar da shi yayi shekara 60, wato gabaki ɗaya shekara 1050 kenan yayi a duniya. Amma wannan waɗansu malamai sun ce ba haka ba. To amma da yake Allah bai gaya mana ba yana ɗan shekara nawa ya fara wa'azi, bayan Allah ya tsirar da shi daga mutanensa, ya halakar da mutanensa, shekara nawa yayi a duniya, Allah bai gaya mana wannan ba. Sai malaman tafsiri suka yi tafaffaɗan ƙauluka da suka zo musu, waɗansu daga labaran ahlul kitab, waɗansu kuma daga labaran al'umomi waɗanda suke magabata, waɗanda masu rubutun tarihin musulunci suka kiyaye. Amma Alƙur'ani sai ya tsaya akan inda mahallin darasi yake. Mahallin darasin da ake so a ba mu shine tsawon muddar da yayi yana kira zuwa ga Allah, wadda take nuna jimirinsa da haƙurinsa, da nuna cewar a cikin wannan akwai darasi ga muminai. Yayin da suka ji wannan sai su to wanda ma yayi waɗannan shekaru ya tsaya ya dage akan kira zuwa ga Allah, yana ɗaukan nauyi, yana aiki da umarnin da Allah ya masa, ballantana mu da shekarun namu nawa ne muka yi. Wannan sai daɗa ƙara sa musu ƙarfin gwiwa da jimiri. To a cikin wannan kun ga an ba da darasi ga musulmin farko da kuma mu waɗanda muka biyo bayansu, cewar kada wato tsananin wahala ya sanya ka ya raba ka da Allah. Komai tsananin wahala ka tsaya akan bin umarnin Allah, ƙarshe zai yi kyau, kamar yadda ya faru ga annabi Nuhu. Allah ta'ala ya ce fa akhadhahum tufan, mutanen da suka ƙaryata shi sai gashi tufana ya kama su. Abinda ake nufi da tufan shine ruwa wanda yake mai tsananin yawa, mai ambaliya, kamar yadda Allah ya sifanta ya sifanta ruwan a cikin suratul qamar, ya ce fa fatahna abwabas samaa'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Muka buɗe kofofin sama da ruwa mai kwarara, kuma muka mayar da ƙasa ta zamanto wato idaniyar ruwa suna bubbugowa daga cikinta, wato ba ruwan sama ba ne kawai, har daga ƙasa ma ruwan ya rinka bulbulowa. Sun sai yanzu duk ambaliyar da ake yi, kamar irin wanda ake kwanan nan a South Africa ɗin nan da mutane ɗaruruwa suka mutu, kaga daga ruwan sama ne. Ruwan sama ne, idan ruwan yayi ruwa ya shiga cikin koguna sai kuma ya ambaliya, ko kuma kawai ya rinka saboda tsananin kwarararta dukkan wata hanya da ruwan zai bi sai kaga yana bi yana tafiya da duk abin da yake ciki. Sai ka wato ruwa irin wannan ruwa, akwai shekarar da aka yi irin wannan ruwan mai yawan gaske mamako Amina lokacin aikin hajji Amina, irin luxurious bus ɗin nan da ido na da idan mutane da idan mu duk mun gani ta rinka tafiya a cikin ruwa, kai ka ce abin nan a motar wasa ce. Wala haka ruwa ya rinka tafiya da ita, kai ka ce motar wasa ce. Manya-manyan luxurious buses haka ruwa ya rinka tafiya da su. To wannan ruwan sama ne kawai da yake ambaliya, to balantana shi wannan ruwa ne da ba taɓa yinsa ba, shi yasa ma aka sanya masa suna at-tufan. At-tufan, ƙasa ta fito da shi, sama ma ta kwararo da shi. To wannan ruwan shine ya kama su, shine ya nutsar da su. Kuma Allah ya ce wahum zalimun, aka nutsar da su alhali suna azzalimai, wato suna masu shirka da Allah, masu saba manzan Allah. To shi kuma Allah madaukakin sarki sai ya tserar da shi. To wanda yake nuna sunnar Allah tare da annabawansa cewar kyakkyawan ƙarshe yana gare su. Allah yana tsirar da su daga halaka yayin da azabarsa ta sauka akan masu ƙaryata manzannin Allah. Zai halakar da su, su kuma manzanni Allah ya tsirar da su da wanda suka yi imani tare da su. To ba sai Allah da ya ambata shi sai ya ce wa ashabas safina, wato waɗanda suka yi imani da shi sunansu kenan ashabus safina. Dan dukkan waɗanda suke a bayan ƙasa Allah ya halakar da su in banda wanda suke cikin wannan kwale-kwale, da shi da ma'abuta wannan jirgin ruwa Allah ya ce Allah ya tsirar da su. Kuma ya ce muka sanya ta Wannan zamirin yana komawa ya zuwa ga kwale-kwalen, ga zuwa ga jirgin ruwan, ko kuma ga zuwa ga ita ainihin waƙi'ar halakar da mutanen annabi Nuh. Duk aya za ta iya ɗauka. Jirgin idan ta koma ga jirgin ruwan na annabi Nuhu, to wato Allah ya sanya ta ta zamanto aya ga talikai. To akan wannan mecece ayar, wato kenan ya batta a ganta. To kuma kamar haka aka ruwaito, domin kamar yanda wato aka ruwaito daga Qatada a cikin Sahihul Bukhari, ya ce baqiyat baqayat safina alal judi hatta nazartuha awail hadhihi al-umma. Ragowar wannan jirgin ruwan yayi saura a farkon wannan al'umma akan dutsen aljudi har sai da na ganta, inji Qatada. To shi dutsen aljudi an yi saɓani a bigiransa, amma dai kusan sabanin duk kusan waje ɗaya ne. An ce yana arewa da Mosul. Mosul a cikin Iraq take. Waɗansu kuma su ce yana wato yana kudancin Sham, waɗansu kuma su ce yana kudancin Turkiya. Saboda haka a cikin duwatsun Turkiya yake. Amma dukkanin waɗannan wuraren silsila ce na duwatsu, wanda babu mamaki in waɗansu in an faɗa, in an ce arewa da Mosul, zai shiga ɗaya daga cikin duwatsun kenan. In an ce a kudu da Turkiya, shi ma dangane da wanda yake Turkiya, bigiran zai iya mayar da zai iya cewa a kudu kenan da ƙasar Turkiya, kudu maso gabas. Haka zalika in an ce a kudancin Syria, duk dai mawuƙi ɗaya ne. A nan mantikar da take da ake ce mata mantiqatul jazira. Aljazira shine abin da ke tsakankanin kogin Dijila da kogin Furat, Euphrates da Tigris. Wannan mantikar da ke tsakani wanda ya hada ƙasashe uku su ne suke cikin wannan mantikar. Ana ce mata aljazira, tsibiri, saboda kamar wato su kogunan guda biyu kowanne daga cikinsu wato mamakon ruwa ne. Saboda haka ƙasar da ke tsakaninsu sai ake kiranta aljazira, tsibiri. Kaga kamar Saudiya ce, kaga Saudiya, ƙasar Saudiya ana ce mata, da Yaman ana ce musu Jaziratul Arab. Saboda in ka duba daga yamma akwai kogin Bahar Maliya, daga gabas akwai kogin Khalijul Arabi, Arabian Gulf, daga kudu akwai Indian Ocean. Saboda haka sai ya zamanto kan cewa kamar ita wani tsibiri ne a tsakankanin wato tafka-tafkan ruwa masu yawa. To haka nan ma wannan mantikar ta jazira ta hada ƙasar Iraq da ƙasar Syria da ƙasar Turkiya. To a nan ariyar dutsen ita shi dutsen aljudi yake, wanda Allah ya ambace shi da sunansa da cewa wastawat alal judi. To shi Qatada ya ce ya je dutsen Judi din, ya ga ragowar wannan kwale-kwale, ya ga ragowar wannan kwale-kwale. Amma a yanzu cewar babu ita, Ibnu Ashur ya ce babu mamaki kankara ta lulluɓe ta, domin area ce da idan aka yi sanyi wato mantika ce da kankara take zuwa sosai, ake snow. Saboda haka babu mamaki da shekaru da kuma kasancewar waje ne wanda yake ana kankara ga duwatsu, kan cewa kankara za ta fito, za ta gangaro ta zo ta rufe ta. Kun san ita kankarar da irin wannan kankarar da ake ce mata glacier, idan ta zo sai tsakanin dutse da dutse, tsakanin manya-manyan duwatsu, sai ta zo ta cika wajen, sai ya zamanto wato sai ai wata da watanni bata zagonye ba. Irin wannan ne ya samu Sayyidina Abdullahi bin Umar a ƙasar Armenia, aka ce ya zauna wata 6 yana kasaru. To waɗansu suka ɗauka cewa duk shekarun da mutum zai yi a waje sai ya ta yin kasaru. Shi kuwa da ya yi wata 6 yana zaune yana jiran ƙanƙarar ta zagonye a samu hanya ya wuce. To kaga a cikin wannan hali za a ce ya zama ɗan gari, za a ce ya zama mazauni, ba yana zaune zaman jira ba ne. To dole wannan matafiyi ne sai ya ta kasarunsa. Amma wanda ya je karatu, an bashi ɗaki har da tiket ɗin ya rinka zuwa hutu yana ganin gida, sai kuma ya ce wai shi matafiyi ne ba mazauni ba, a sai ya ce shi ba mazauni ba ne, sai ya ta kasaru. Kaga mutane sun je karatu Ingila ko China su shekara 4, amma a shekara 4 nan duk kasaru suke yi. Wannan kuskuren fatawa ne. To kuma wannan hujjar na Abdullahi bin Umar ba zai zamanto, abin da ya faru na Abdullahi bin Umar ba zai zamanto hujja a gare shi ba. A shahid shine cewar In muka ce Allah ya sanya wannan jirgin ruwa aya ga talikai, wato ya batta domin mutane su gani su yi izina, shine ma'anar aya ɗin, wato su yi izina, su ɗauki darasi daga cikin wannan dukkan talikai waɗanda suka zo bayan wannan kissar. Kuma haka ta zamanto kissar kwale-kwalen Annabi Nuhu ya zamanto shahararre ne. Mutanen Yahudawa abu ne wanda yake tabbatacce a cikin labarukansu, mutanen Kirista ma tabbatacce ne a cikin labarukansu, kai al'ummomi da dama a cikin Gabas ta Tsakiya duk suna da kissar labarin Annabi Nuhu a cikin labarukansu. Saboda haka Allah ya bar batun kwale-kwalen a matsayin aya ga talikai. Shi yasa zaka ga hatta a cikin zanen mutane sai su zanen ga Annabi Nuhu, su zanen kwale-kwale mai hawa biyu, ga hawa na mutane, ga hawa na tsuntsaye mai hawa hawa kai, ga hawa na dabbobi, duk kowa wai haka kwale-kwale, saboda kissar Allah ya bata ta zamanto aya, an san labarin. To shine ma'ana ta biyu, waje Allaha ai waqi'ar ta ruwan tufana da tserar da Allah ya yi da bayinsa wanda suka yi imani a cikin jirgin ruwa, Allah ya bar wannan ta zamanto aya. To fuska biyu ta tafsiri wace ce mafi rinjaye? Zai iya ɗaukan duk fuska biyu ɗin, domin dukkaninsu a haka suke, dukkaninsu aya ne. Kissar Annabi Nuhu aya ce, ita wannan kwale-kwale, wannan jirgin ruwa Allah ya bashi ya zamanto aya, wanda suka gani ya zamanto musu aya. Ba za mu karyata Katada ba, tunda Katada ya je ya gani. Amma yanzu abin da yake faruwa na kan ana samun wato masu tafiya sai su je su ce sun je sun kwakulo kwale-kwalen jirgin ruwan Annabi Nuhu. To har an mayar da shi kasuwanci. Mutanen da suke so su janyo 'yan yawon buɗe ido sai su je sai su ce su ba da labari, su ce ai an zo a garinsu an gano wannan kwale-kwalen, don su kira kasuwa, mutane a zo a yi ta kasuwanci. Domin 'yan Singapore, an ce a Singapore ma wai an je an gano inda kwale-kwalen Annabi Nuhu ta sauka, har an haƙo ta. Shine a wannan ba zai zamanto hujja akan cewar ƙarya ne Allah bai batta ta zamanto aya ba, domin a zahiri ita kanta kwale-kwalen ita ce aya. Domin kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Qamar, ya ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir wa laqad taraknaha ayatan fa hal min muddakir. Kaga duk akan me ake magana? Akan kwale-kwalen ne. Muka ɗauke shi akan jirgin ruwa ma'abucin wato a katakwaye, alluna, wa dusur da kusoshi, yanda aka sassaka shi kenan. Tajribi a ayunina, tana gudana akan idanunmu, inji Allah. Jaza'an liman kana kufir, kyakkyawan sakamako ga wanda aka kafirce masa. Yace wala qad taraknaha aya, mun ƙyale ta ta zamanto aya. Kaga ai magana tana komawa ga ni zatu alwahin wa dusur, ita wannan shi wannan jirgin ruwan kwale-kwale. Saboda haka wannan shine zahiri, Allah ya barta ta zamanto aya. Amma waɗanda masu inkarin labarurrukan annabawa, masu inkarin abin da ke cikin Bible da abin da ke cikin Alkur'ani, na cewa masu ilimin binciken tarihi da binciken abubuwan, masu binciken archaeology da suke cewa babu wata hujja da ta nuna an samu wannan abin da akan abin da suka sani kenan, akan nasu ilimin kenan, dan ba su gani ba. Binciken mutum bai nuna akan babu wannan, bai nuna kan cewa babu ba. Sai dai ka ce ka bincika baka gani ba, amma ba ka ce babu ba. Domin duk ran da wani ya zo ya ce maka gashi, shikenan maganar ka ta rushe. Yana da sauƙi ka tabbatar da abu, amma yana da wuya ka kore shi. In kana so ka kore abu sai ka kewaye ilimi. Wa wai ko zai kewaye ilimi in ba Allah ba? Saboda haka in Allah ya faɗa ya ce ya batta, wato an yi ta kenan, Allah ya batta ta zamanto aya ga talikai. To sannan Allah ta'ala, to wannan ita ce kisar Annabi Nuhu. Kisar Annabi Nuhu Allah ya bar kissar ta zamanto aya ga talikai, kuma ya bar kwale-kwalensa a jirgin ruwan da ya tafi ya zamanto aya ga talikai. Wanda suka gani ya zamanto aya, wanda ba su gani ba labari zai zo musu. Kuma yana daga cikin labarin irin abin da ya zamanto mutawatir, wato ana ɗaukansa ɗaya bayan ɗaya, al'umma bayan al'umma, kamar yadda yake yayin da aka saukar da Alkur'ani. Kuma shi yasa ba a tanka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba A ce masa to ai mu ba mu ji labarin ba, bal abu ne wanda yake kissa ce, wanda labaruka ne wanda yake yana tare da su, sun sani, saboda haka ba su yi masa itirazi ko su ce ba haka yake ba. Hatta waɗanda suke da ilimin mutanen farko, malaman Yahudawa da Nasara, da sun yi masa inkari da an kiyaye inkarinsu, saboda ana da buƙatar sanin abin da yake zai nuna a ƙalubale ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga wajen su waɗanda ba su musulunta ba. Inda suna da shi da sun kiyaye shi. Kasancewar ba su kawo ba dalili ne akan cewa ba wanda ya tanka ma Alkur'ani akan abin da ya ambata dangane da kissar Annabi Nuh da kuma sha'anin wannan jirgin ruwa da Allah ya tsirar da bayinsa a ciki. Na'am.
إبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kuma mun aiko Ibrahim, shine wa Ibrahim ay wa laqad wa arsalna Ibrahim. Can a kisan Annabi Nuhu sai da ya rantse ya ce wa laqad arsalna Nuha. Me yasa Allah zai rantse? Saboda an sanya waɗanda ba su san kisar Annabi Nuhu ba kamar masu inkarin ma an yi Annabi Nuhu ne, sai Allah ya rantse dan ka san ana gaya maka da rantsuwa daga gare shi. To ya ce kuma mun aiko Ibrahim. Idh qala mun aiko Ibrahim, mun aiko shi yayin da ya ce ma mutanansa i'budullah, ku bauta ma Allah. Nan shine kawai inda Allah ya ce id qala liqaumihi, amma ko ina zaka ji Allah yana cewa id qala li abihi wa qaumihi ma za ta'budu, id qala li abihi wa qaumihi ma ta'budu, id qala li abihi wa qaumihi ibudullah. Amma a nan sai ya ce id qala liqaumihi, ba a faɗi mahaifin ba, saboda maksudi a nuna umumin da'awarsa. A can ku duk ana ambaton saboda issa tana da alaka da mahaifinsa akan yadda wato ya saba ma mahaifinsa wajen tauhidi. Yayin da ya ce ma mutanensa i'budullah, ku bauta ma Allah, wannan ishara ne ga cewa ba sa bautar Allah, ba su san su bauta ma Allah ba. To Annabi Ibrahim ya ce musu ku bauta ma Allah, wattaquhu, kuma ku ji tsoronsa. Wato ku ji tsoronsa saboda ya cancanci a ji tsoronsa, saboda girmansa da kuma girman uqubas da kuma tsananin uqubarsa. Zalikum khairul lakum, wannan shine yafi wannan abin nan da nake gaya muku shi yafi alkhairi a gare ku, wato daga abin da kuke akai na bautar gumaka, in kuntum ta'lamun, in dai ku kun kasance kuna sani. Wato in kun kasance kuna sani nan a wato in kun kasance ko dai ka ɗauki cewa kuna sanin cewar bautar gumaka ba komai bace, sai zamanto alima yana babinsa na fi'ilil muta'addi, kamar ka ce alimtu shay'an, na san wani abu. Wato in kun san gurbata da bacin bautar gumaka, to bautar Allah ita tafi muku alkhairi. Ko kuma a ba ma ta'lamuna sifar fi'ilil lazim, a ce in kun kasance ku masana ne masu ilimi, in kun kasance masu ilimi to bautar Allah tafi muku. Wannan ma'anar akwai babban darasi a ciki. Wato in dai kana da ilimi, in dai kai kasuwanci da sifar ilimi, to ka bautar za ka san cewa bautar Allah ta fi alheri. In ka baka san wannan ba, to wallahi duk ilimin ka kai kasurgumin jahili ne. Shine wani daga cikin turawa da ya musulunta yake faɗan wata kalma tun ina ɗan saurayi, wata ran ya gaya mana wannan maganar take ƙayatar da ni da muka haɗu da shi a Norwich. Yake cewa the highest function of the intellect is to know that there is no God but Allah. Mafi girman aikin hankali da basira shine mutum ya san cewa la ilaha illallah. Duk basirarka, duk sanin physics ɗinka, duk sanin mathematics ɗinka, in baka san la ilaha illallah ba, kai kasurgumin jahili ne. To kaga abin da Annabi Ibrahim ya ce musu kenan, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. In kuma abuta sani ne, to ku san cewar babu ku bauta ma Allah, ku ji tsoronsa, wannan shine yafi alkhairi. Domin na farko dai kasancewar Allah shine ya cancanci a bauta masa. To in dai kana da hankali, ka san babu kamar Allah, ka san shi shi kadai ne da babu kamar sa. In ku shi shi kadai ne da babu kamar sa, to babu wanda ya cancanci ka rusuna masa, ka bauta masa, ka jawo gare shi in ba shi ba.
Saboda haka wannan magana ce ta wato amfani da hankali da basira. In dai ilimi na gaske ne, ilimi ne, to abin da zai nuni gare shi shine bautar Allah ita ce alheri. To shi yasa waɗanda duk suke koyar da ilimi na ɗabi'a su cire Allah a ciki, ba abin da suke illa ɓarna. Domin sun san in dai aka tsaya aka koyar da ilimin a haƙiƙaninsa, to abin da zai kai mutane zuwa gare shi shine la ilaha illallah. Dukkan wanda ya tsaya ya karanta ilimi na haƙiƙa, to abin da zai kai shi zuwa gare shi kenan. Domin daga in dai ka san ilimi, za ka ga abu na halittar Allah da babu abin da za ka ce sai ka ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, ka tsarkake shi, ka ɗaukaka shi saboda ganin gwanintarsa da iyawarsa. Su ka sai ka ji sun ce how marvelous is nature. Abinda za su ce kenan, abu da ba shi da ma'ana. Me abin mamaki a nature? Saboda baka san nature ba. Bayan kuma ba wani abu ne illa aikin mazahir ne na aikin Allah. To ka musanta Allah, amma ka tabbatar da ƙayatarwa da iyawa da gwanancewa da ɗaukaka a cikin abin da yake na aikin Allah ne, amma shi Allah ka ƙare shi ba, baka tabbatar da shi ba. Ba abin da yake sanya mutane suke wannan illa taqlidi. Taqlidi suke yi, wato su ce ta yaya za a yi ce mu yi imani, mai sauran peers ɗinmu, sa'anninmu wanda muke tare, muke zama, muke tafiya, muke rubuce-rubuce da su, ake ce musu professor wane, professor wane, wane wane, mai sauku, mai kuma za su ce a ce wai yau kuma na musulunta, yau na yadda da Allah, na yadda da addini. Wannan takalidin shine yake hana su. Kamar su Abu Jahal ne fa, ba su da bambanci. Sun gane gaskiya ne, suka ce to amma ya za a yi mu yadda, in muka yadda mun sallama ya fi mu kenan. To su ma haka suke faɗa, in muka yadda wato mun sallama malam mai tafsiri ya fi mu kenan, za mu zo mu koya a wajensa, bayan mu profesoci ne da muka san equation, da muka san complex variable, ya za mu rusuna ga wannan? To illa shi ne wannan girman kai ne. To amma kaga sai Annabi Ibrahim, kaga abin da ya ce ma mutanensa. Kun ga haka annabawa suke. Annabawa sun zo da abin da yake ya sha ya ƙetare ilimin jama'a, kuma suna janyo hankalinsu ya zuwa ga abin da zai zamanto ya ba su ilimi mai amfani, ilimi mai amfani. To sannan Allah ta'ala ya ce mana
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah ta'ala ya ce inna ma ta'buduna min dunillah. Allah yana hikaito mana abin da Annabi Ibrahim ya faɗa ga wato wa'azinsa. Yace abin da kuke bauta ma ba Allah ba, dahir ba komai ba ne illa gumaka, wato da kuka sassaka su kuka zana su. Wa takhluquna ifka, kuma kirkirar ƙarya kuke yi, ƙarya kuke kirkirowa kuke dangantawa ya zuwa gare su a wajen sanya musu suna cewa su iyayen giji ne da labarurrukan da kuke bayarwa a kansu. Innal ladina ta'buduna min dunillah, lallai waɗanda kuke bauta ma ba Allah ba, haƙiƙa ba sa mallakar arziki, wani arziki a gare ku, ko kankani ko babba. Shine ma'anar rizqa da aka kawo shi na kira, ba sa mallakar wani arziki ko yawa yake a gare ku. Fabtagu indallahi rizq, ku nemi arziki ga baki ɗayansa a wajen Allah. Wa abuduhu, ku bauta masa. Washkuru lahu, ku yi godiya, ku keɓance shi da godiya, domin shine ma'anar washkuru lahu, ba a ce washkuruhu ba. Ku yi godiya, godiyar da ta keɓance shi, wato ku keɓance shi da godiya, domin shi kaɗai ne ya muku ni'imar da ba abin da ba wanda ya muku wannan ni'imar. Ilaihi turja'un, gare shi za a mayar da ku. To Annabi Ibrahim bayan ya ce su bauta ma Allah, sai kuma ya rusa shirka.
Yace abin da kuke bauta ma ba Allah ba, wato awthan, alwathan shine abin da aka sassaka mai jiki, sabanin as-sanam. As-sanam shi zai iya ɗaukan kowane itace, a kowane dutse ko kowane itace, amma shi alwathan sai an yi shi a sifar, ko a sifar mutum, ko a sifar wata dabba ko zaki, ko a sifar rana, ko a sifar wani tauraro. Abinda dai mushrikai suke yi na yin mutumin tumi wanda zai zamanto shine abin bautarsu, kamar da yadda kuke ganin 'yan Indiya suna yi, ga sunan a yi su da wanda takobi, wani a yi shi da sifar mace mai kyau, kowanne dai a sassaƙa ke ce. To wanda kuke bauta mafa, ku ne kuka je kuka zana waɗannan abubuwan. Wa takhluquna ifka, kuma kuke kirkirar ƙarairaki a kansu. Sai ai kun ga wannan da muka zana muku, wannan da kuke gani, kun gan shi ba gashi da takobi a hannunsa ba? To ai waɗanda mutane ne suka zo za su cimma mutanen garin, saboda haka shi kuma yana nan, ba san yana nan ba da takobinsa, saboda haka duk ya gama da su, saboda mutanen garin shi suke yi ma yanka. Saboda haka sai a ce abin da ya kamata ya wajaba ku yi, duk ran da kuke jin tsoron, duk ran da za ku tafi yaƙi, to sai an samo wani yanka an yi masa, wani lokaci ma har yankan mutum. Ko a ce idan za a gina ƙofar gari wadda za ta ba da kariya, sai an je an samo 'yan mata waɗanda suke ba su daɗe da fara haila ba, sai a je a sanya su a cikin ginin ƙofar, a gine ƙofar tare da su, suna da rai. Duk an yi wannan a cikin bautar shirka. Ko kuma a ce idan lokacin ruwa ya zo, kogi yana ambaliya, dole sai an je an kai masa yaro jariri da aka sabuwar haihuwa, an je an jefa shi a ciki. Saboda haka a tashi ana ta neman, aka ji mutane ana cewa an nemi yaro an rasa, nan ku sun sace shi sun je sun jefa shi a cikin ruwa. To duk wannan kirkire-kirkiren ƙaryar haka mushrikai suka yi, da haka shaidan ya rinka azabta, ya rinka wato mugusta ma dan adam, ya mayar da dan adam bawansa. Yanzu irin yadda ake yin abubuwa na tsaface-tsaface bisa irin ƙaryar da ake ƙirƙira na kan cewa wani aljani, shaidan ne duk zai zo ya zayyana wa mutane. To kaga yadda addinin musulunci yake yantar da mutane, yake ruguza camfi, yake ruguza asasin addinin shaidan. In yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. A ƙarshen ta shaidan ake bauta ma, domin shaidan ne ya sawwala musu. Shine ya ce Annabi Ibrahim ya ga musu wa takhluquna ifka, kuna kirkirar ƙarya ne. Don kowane gunki ka gani, in ka je ka zauna da masu bautar za su gaya maka ga labarinsa. Kowane aljani ko barahaza ko ɗan galadima ko ɗan wane ne ko wane ne, sai ka ji wata kisa tare da shi. A ce ai abin da ya sa shi barahaza kaza kaza ne, sai an faɗa. To duk shi ne wannan wanda Annabi Ibrahim yake faɗa wa takhluquna ifka. To sannan abin da kuma ya sa suke yin shirka, neman arziki. Su ce ai dole sai mun yi haka don arzikinmu ya zo, dole sai mun yi abin da za a kaima a lokacin farkon damuna, akwai irin abin da za a yi, ibadar da za a yi ta musamman, wanda shine zai sa a samu ruwan sama. In aka samu ruwan sama ya banya ta fito, lokacin girbi akwai ta musamman da za a yi domin girbi ya zo. Saboda haka suna ganin arzikin da yake zuwa musu daga wajen gumakan ne. To shine Annabi Ibrahim ya ce musu, in waɗanda kuke bauta ma ba Allah ba, ba sa mallakar wani arziki a gare ku. Ba su ne suke sa ruwan sama yake zuwa ba, ba su ne suke sa girbi yake yin albarka ba, babu wani arziki. Shi yasa ya kawo shi da si, Allah ya ambace shi da sigan nakira. A larabci yana nufin la min qalilin wala min kathir, la kankani wala babba, babu wani arziki da suke mallaka. Sai ya ce musu ku nemi arziki gabaki ɗayansa, sai ya kawo shi da sigar alif lil istighraq, ku nemi arziki gabaki ɗayansa a wajen Allah, domin shine hakikatan yake azurtawa. Ku nemi arziki gabaki ɗayansa a wajen Allah, ku bauta masa, kuma ku yi keɓance shi da godiya. Kuma sai ya kawo ya wato bayan bauta da godiya, wanda wannan ita ce ainihin haƙiƙanin bawa, Hakikanin ɗan adam zai samu kansa a cikin jin cewar ya cika burin abin da ya sa aka yi shi yayin da ya zamanto mai bautar Allah, mai godiya ga Allah. Ba abin da zai ba ma zuciyar ɗan adam nutsuwa ya ji daɗi irin ya tashi ya bauta ga Allah, ya je yana gode ma Allah. Zai ji farin ciki da nutsuwa wanda babu abin da wani abu na duniya da zai bashi wannan. Abin da zuciya take ji yayin da ta zamanto ta yi bauta, ta rusuna ma Allah, ta yi godiya ga Allah, ba abin da na duniya da zai baka wannan. Ba wani abu na duniya da zai baka wannan. To shi yasa ake son, ake roƙon Allah ya ba mu daɗin ɗa'a gare shi. Wannan daɗin da zaka ji kan cewa kai yau da za a ce an je aljanna babu wannan daɗin ibadar da ake ji yayin da ake yin tasbihi ga Allah, sai ka ce ni'imar aljanna takaitatta ce. Shi yasa Allah bai halamta ma 'yan aljanna tasbihi ba. Da'awahum fiha subhanakallahumma, har a aljanna sai sun yi tasbihi, saboda akwai ni'ima da take zuwa ma zuciyar ɗan adam yayin da yayi wannan bautar ga Allah, wanda duk jin daɗin duniya da matan aljanna da 'ya'yan itatuwar da kogunan ruwan da ruwan da giyar da madarar da zumar, duk wannan ba za su sa masa wannan ni'imar da zai ji ba irin ni'imar cewar gashi yana tasbihi ga Allah. To shi yasa ya ce ku bauta masa, ku yi godiya a gare shi. Sannan sai ya ce ilaihi turja'un, kuma fa gare shi za a komar da ku. Sai ya hada tauhidi da tashin alkiyama. To kamar yadda za ku yi imani da tauhidi, to ku san kuma fa gare shi za a mayar da ku. Wannan zai sanya wato a cikin wa'azin bayan kai tunani da hankalinka, to kuma ka ji tsoro, ka ji tsoro narko ne, threat, ban tsoro, gare shi za ka koma. To shi saboda ɗan adam ban tsoro akan a bashi tsoro akan cewa to ka kuka da kanka fa, yana tasiri akan ɗan adam. Wala in ka gaya mutum wannan, ko ya bayyana cewa bai yi gizo ba, a zuciyarsa ya san abin da yake ji. To shi sa alqur'ani yake yin narko, ya ce ilaihi turja'un. To sannan ya ce wa in tukazzibu, in kuma kuka ƙaryata, faqad kazzaba umamun min qablikum, al'umomi gabaninku sun ƙaryata. To kuma tunda mutane ne waɗanda sun san al'umomi a kewaye da su, za su san tarihi. Wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin, babu wani abu da ke kan manzo illar isarwa bayyananna. Wato dan kuna cewa za ku huce haushi ku ce mu ma din mun ƙaryata, dan ka ce mana al'umomi gabaninmu sun ƙaryata, to mu ma mun ƙaryata. To dan kun gaya mun wannan, kada ku ɗauka wannan zai sa ku huce haushi a kaina, domin shi manzo ba abin da yake kansa illa isarwa bayyananna. Zan ci gaba da gaya muku, domin ba jin haushi zan yi ba dan kun ce kun ƙaryata, wannan ba zai hana ni in ci gaba da isar muku ba, domin ni abin da aka gaya muku mun ke aka umarce ni da shi kenan. Sannan Allah ta'ala ya ce
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Awalam yarau, shin ba su gani ba ne, kaifa yubdi'u Allahu al-khalq, yaya Allah yake fara halitta, thumma yu'iduhu, sannan Allah yana dawo da halitta. Inna zalika ala Allah yasir, lalle wannan mai sauƙi ne ga Allah. To wannan zahiri ci gaba ne da hikayar abin da Annabi Ibrahim ya gaya mutanansa. Duk da waɗansu masu laman tafsiri sun ce a'a, wannan Allah ya tsayar da kisar Annabi Ibrahim ne, sai kuma ya fuskanci wa'azi ga waɗanda ake karanta musu Alƙur'ani, Ƙuraishu da kuma sauran al'umma da za su zo bayansu, cewa a janyo hankalinsu su tunani. Amma zahiri duk wannan kisar Annabi Ibrahim ce, tunda kaga daga baya da ya faɗi wannan sai Allah ya ce fama kana jawaba qaumihi. To bayan duk wannan jawabin mutanensa bai kasance ba sai kaza. Saboda haka Annabi Ibrahim haka ya ce ma mutanensa, kuma ma ya abin da yake ƙarfafa wannan shine qira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf, alam tarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu. Ba ku gani ba, kaga sai aka wato Annabi Ibrahim ya fuskance su da gaya musu wannan. Wato wannan jan hankali ne kan su duba aikin Allah, halittar Allah. Ku duba ku gaya Allah yake faran halitta. Ta yaya zaka duba ka gaya Allah yake faran halitta? Haihuwar 'ya'ya da fitar da tsirrai. Ka ga mace ta ɗauki ciki, kawai kana ganin ciki yana tashi yana tashi, har lokaci zai zo da za ka ga ya soma Bugu ta nan, bugu ta nan, nan da nan sai kaga ta kirawo uba ta ce zo ka gani ya soma motsi. Ka zo kana gani, baka san abin da Allah yake yi, baka san da wace kama zai fito ba. Ko ka je ka yi scanning, an ce namiji ne, an ce mace ce, namijin yaya zai yi, kamar ka zai yi, kamar ta zai yi, kamar iyaye, baka sani ba. Kana jira ka ga halittar Allah ta fito. To yanzu ba Allah ne yake halitta ba? Ka san ba United Nations ne suka yi maka wannan ba. Ka san ba taron a geneticists ne, masu genetics suka zo suka hada maka, suka yi maka ya sunan wannan doli wadda za a ce sun yi doli, ba masu doli ne suka zo suka yi maka wannan ba. Allah ne yake fara halitta. Kana gani da lam yakun shay'an mazkura, ba a san shi ba, ko suna ba a sa masa ba, ko ma ba a taba haɗuwa ba, sai gashi Allah ya fare shi. To yanzu wanda yake yin wannan ya dawo ya sake yin halittar zai gagara? Ba zai gagare shi ba. Shi yasa sai ce summa yu'iduhu. To wannan ba wato ba da labari ake, sannan Allah yana dawo da wata halittar. Inna zalika ala Allah yasir. Wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Kamar yadda ya faru halittar ya zama to mai sauƙi a gare shi, dawowa da halittar ita ma mai sauƙi ce a gare shi. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Shine ya faru halitta kuma yake dawo da shi, kuma shine mafi sauƙi a gare shi. Mafi sauƙi a gare shi. Da babu ya kawo, to ballantana da an yi ya dawo da wanda yake dama an yi shi, wanne ne yafi wahala? Na farko wanda da babu ya fare shi, to yayi wanda yake babu ya fare shi, ballantana wanda yake dama akwai shi ya dawo da shi. Shi yasa ya ce wa huwa ahwanu alayhi. To mun cinye lokacin mu. Allah ya sa mana albarka a cikin wannan lokaci. Amin. Hukumar a sa ido da kulawa da kamfanin da sha'anin waya, masu airtime da data, ita ce su wanda suke kula da su, iyayensu. To suna so akwai bayanai da wanda suka tanada ga al'umma, kuma sukan je wajen tarurruka da mutane suke halarta domin su bayyana abu, wato ayyuka, su bayyana abubuwa da mutane suke buƙatar su sani dangane da sha'anin harkar waya ɗin nan wadda tana hannun kusan kowa, kuma amma akwai muhimman abubuwa da ya kamata a ce an sani. To za mu ba su dama da Allah jama'a ɗan yi haƙuri, ‘yan minti 10 za su yi bayani insha Allah abin da zai amfane mu. Bismillah, sai su zo. Eh, a yi zaman ka a ramun, ai sai su zauna. To kuma ka Ali, kawo kujerar nan ka zauna ka sa tabarau. Kai masa. To ke Qur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jama'a, abin da ke tafi da mu a can da saboda lokaci za mu yi magana a gurguje kan abu huɗu ne gaskiya. Kuma sadarwa wadda aka sani da MTC, na san da yawa wasu sun santa, wasu ba su santa. To yana daga cikin muhimman ayyukan wannan hukuma shine sa ido akan yadda ake tafiyar da harkokin sadarwa a ƙasa. Hukumar ta ɗora alhakin ba da lasisi ga kowaye zai harkar sadarwa a ƙasa, tun daga kan manyan kamfanin na waya zuwa ƙananan masu amfani da masu da kati a bakin titi da masu yin harkar intanet da ake da matafi. To daga cikin alhakin da aka ɗora wa wannan hukuma, ɗaya daga ciki shine karewa, ilmantarwa da kuma faɗakar da jama'a kan abin da ya shafi aiwatar da sadarwa. Daga cikin wannan ne zan yi magana kan abu huɗu insha Allah. Hukuma ta fito da wasu ɗan tsare-tsare da ya kamata a ce jama'a sun yi amfani da shi saboda kuma amfana da yaɗa. Na farko shi ne akwai, kamar yadda aka sani, kowane abu da yake da za a yi amfani da shi yana da ƙa'idojinsa, da yana da manual a misali.
To a ƙa'ida in ka sai waya, ka sai layin waya, ka yi rijista, kana amfani da shi, za ka iya gamuwa da a ce watakila matsala ko wani abu da bai gamshe ka ba, ko kuma wani abu da ya shafi haƙƙinka da aka taɓa ba da izininka ba. So wannan hukuma tana da ƙa'ida, shine yadda in ka sai abu bai yi maka ba, a kowace irin ƙa'ida ta doka akwai terms and condition, wanda mu a ƙa'ida jama'a nan ban kamar a ce mutanen Najeriya ba mu cika damuwa mu karanta ƙa'idoji na kwantaraki ba, saboda contract ce duk abin da ka saya ka sa kuɗi kana da haƙƙi ka a baka abin da kake buƙata. Haka zalika kana da kai ma haƙƙi nauyi akan ka na ka biya abin da kai amfani da shi. Saboda haka idan har ka samu wata tangarɗa ko yaya take, to abin da kake fari shine, ga wanda suka sani kamfanin wayan nan manya da yawanci su ne suka fi kowa muhimmiyar rawa akan harkokin sadarwa. Akwai lambobi da kowace kafar sadarwa da aka bata ta bawa jama'a. A misali MTN 180, Airtel 111 a misali. In kana da korafi, amfaninsa shine ba sai ka ɗauka ba ka tafi wurinsu ba, a'a, ka ɗau waya ko a ina kake ka buga. Kuma hukuma ta mai shi kyauta. Da shekarun baya, shekara 20 baya, sai an biya naira 25 ake kira. Daga baya hukuma ta zo cewa a'a, bai kamata kuma ka sai kaya kana da matsala kuma kana da korafi a ce sai ka biya za kuma ka kai korafinka ba. So aka mai da shi kyauta. Saboda haka a rana in ko ina kake ka ɗauya ka buga, a doka shine ina da matsala kaza, maybe ka sa kati ka duba ka ga washe gari baka ko kobo ba, baka san dalili ba, so ka kai musu wannan korafi. Idan har baka gamsu ba, to akwai namba da mu kuma muka fitar da ita yanzu, 622. Ita kowanne network kake amfani da shi, in ka kira wannan directly za ka kira hukumar mu cewa to ga matsala ta ta kamfani kaza, yau kwana guda sun alƙawari za su yi maganin ta basi ba. Abin nufi dai shine ka ɗaukaka wata ƙorafi naka, dan Allah ya daga nan kuma za a bi maka haƙƙinka a tabbatar maka. Wannan namba 622 kowa ne ya kamata a same ta, saboda mutum bai san yadda zai tsinci kansa ba, yana buƙatar agaji ko taimako. Abu na biyu shine, shekarun bayan an san akan damu jama'a da saƙon waya, a ta aika maka talle ko ka yi kaza, ka sai kaza, ko da kana buƙata ko baka buƙata. Saboda haka sai hukuma ta fito da wani tsari, akwai namba 2442. Ita nambar nan an fito da ita saboda ka dakatar cewa ba na so a dinga damuna, saboda da hawa za a yi a kira ka a waya sai ka ɗauka sai ka jane maka talle a misali. So amfanin wannan namba shine idan ka yi ta za ta taimaka maka wajen tsaye da duk wani abin da baka buƙata. Haka zalika shi ma idan har ka aika wannan, za ka aika stop, ka aika wa wannan namba 2442. In ka tura duk network kake amfani da shi ya kamata a tsayar. Idan bai tsaya ba bayan kwana ɗaya, maximum 20 ce awa 24 ake cewa, 2442, za ka kira wannan namba 622 ka sake mai da korafinka. Mu kuma daga nan za mu bi mu tabbatar cewa an dakatar da wannan abin da yake na damun jama'a. Sai namba wata mai muhimmanci da kusan ce ba mu gama sanin ta ba, kamar yadda a ce a Turai suke da nambobin emergency number, a ce 911 a America a misali. To muna da ita da guda ɗin wanda muka fita ita a Nigeria, 112. Tana nan akwai a state 32 a yanzu, akwai ta a kanan nan. Wannan namba ita kuma saboda matsalar wani abu da zai faru ko taimakon gaggawa ko harkar tsaro ko a ina kake, in ka ɗauka ka buga 112, ita ce namba da mutane sun kula, yan Road safety suna rubutawa a jikin motocinsu ko haɗari ko wani abu. Wannan namba hukumar mu ce dai ta take gina wuri ta samar da kayan aiki, sai a danka wa hukumar jiha, su kuma su ci gaba da amfani da ita. Saboda wannan shine ko menene, harkar lafiya ce, a harkar gobara, harkar wane ne, komi dare awa 24 suna aiki. Sai mutum ya amfani da wannan dama ya kira saboda ya ka faɗi abin da yake damun ka, insha Allah za a samu wanda suka maka ɗauki cikin gaggawa. Abu na biyu shine wannan maganar haɗa layin ɗan ƙasa da kati, wanda na san jama'a kusan kwanan ne shine abin da yake hannun kowa da bakin kowa. A dalilin haɗa layi da katin ɗan ƙasa, mun san cewa muna fama da matsalar tsaro a ƙasar nan ba tun yanzu ba. Mun san cewa akwai matsaloli na cewa an fito da doka a shekarar 2010 na cewa lalle lalle kowa ya yi rijistar layin wayarsa. To amma tsarin rijistar da aka yi akwai matsaloli da yawa da muka fahimci cewa ana samun wasu ɓata gari, saboda duk wata doka da aka kawo, in jama'a ba su yi ƙoƙarin su bi ta ba, in jama'a ba su yi ƙoƙarin su amfani da ita ba, bayan da za ta amfani jama'a. Saboda ka an fito da wannan tsari ne saboda a samu wani abu ne da yake nan na duk wani wanda yake amfani da layi, yanda layi ne ya zama kowa yana da shi.
Ya zame mana dole kusan ba yanda za a ce baka da waya, in ba haka ba za ka zama kamar ka shiga wani hali. Saboda haka akan samu matsaloli, sai a bincike ya kama a rasa waye mai namba. Yana iya cikin abubuwan da har yanzu suke ci mana tuwo a ƙwarya, akwai nambobi da yawa da yawansu da suka riga suka fita haka. Saboda haka doka ta fitar da cewa daga 31 ga watan March ɗin nan da ya wuce, duk katin da ba a haɗa shi da layi ba ya kamata a ce an tsaye da shi daga yin waya, sai dai ko a yi masa waya. An ba da dama ne saboda mutane su samu dama ka nufi hukumar sadarwa da kake amfani da ita, kamfanin sadarwa, su gyara maka. Saboda bayan haka kuma an fito da lambobi da za ka iya amfani da su, maimakon ba sai ka tafi da kankan ka ɗauke ka danna kowanne a cikinsu. Kowanne in mutum amfani da Google ko in ka kira lambar su, kowanne da Allah ina son haɗa kati na, ko ya ake haɗa kati, za ka samu. Ko kuma mutum zai iya kira lambar mu 622 ɗin nan domin ƙarin haske, yanda ba sai ka tafi ka kai kanka a hukumar kamfanin waya ba kafin a gyara maka, za ka gyara da kanka. Sai abu na kusan ƙarshe, maganar harkar waya da yanar gizon nan kusan ta zama babu wata waya yanzu. Mafi ƙarancin waya ma da za ka yi tunanin komi ƙanƙantarta, in dai za ka sa mata data da yawa, za ka ga za ka shiga Facebook, za ka amfani da WhatsApp. To abu ya zo kuma da zamani cewa maimakon a ce, saboda a doka yaro a gwamnatin Najeriya in bai kai shekara 17 ba, 18 ba, bai da izinin samun abu nasa na kansa. To ya zamto cewa yawanci 'ya'yanmu, musamman zaman gida da aka yi lokacin corona, mun ga cewa makarantu da yawa a waya ake amfani, da haka aka yi karatu, da haka aka dinga yi. Saboda haka ya zamto dole 'ya'yanka ko sun kai Munzali ko ba su kai Munzali ba, ba ka da dama, dole ka ba su dama su yi amfani da wannan kafa sadarwa saboda amfanin kansu. Abu tana da amfani da yawa, sannan akwai matsaloli da yawa. So daga ciki shine shi abu da ake cewa kare haƙƙin yara, kare yara daga fadawa tarkon fitina-fitinan zamani na wannan intanet. Kafa intanet ba ta mu bace, yin ta kawo mana sun daɗe suna amfani da kafin ta zo mana nan. Saboda haka tana da amfaninta, tana da sharrin da za a yi amfani da ita. Saboda haka a ka'ida iyaye, tunda ya zama dole bayan da za mu, to sai mu sa ido wani irin abubuwa hukumar mu tana da bayanai irin wani abin da muke saboda rashin lokaci, ko ƙungiyoyi ne, ko makarantu ne, ko ma'aikatu ne, za a iya gayyatar mu ko abu ce muna so da Allah a zo mu zauna. Akwai tsari da shawarwari da ake ba wa iyaye na ta yaya za ka kare yaranka daga fadawa irin wannan hanya mara kyau da in baka sa ido baka san me ake ciki ba. Saboda haka muna da ɓangare guda da aikin su kenan, Child Protection Online haka ake ce musu. Saboda haka muna ba jama'a shawara cewa sa idan yana da amfani, amma inda hali za a iya zuwa ga ofishin mu nan, makotan masallaci ne mu, sannan ko wannan namba 622, duk wani ƙarin bayani mutum zai iya nema. Sai abu na ƙarshe shine kayan da muke amfani da su da irin wannan ƙarafan sadarwa, su suke ba da dama mu yi amfani da waya. Saboda akan samu matsala musamman a garuruwa, ba irin cikin Kano da ake da akwai wayewa da yawa ba, akwai ƙauyuka da mukan samu matsala. Muna zaune ana zuwa mana da ƙorafi, mutane su ce an kafa musu ƙarfe a unguwarsu, yana sa su rashin lafiya, yana sa akwai inda muka je kwanaki suka ce mana duk wanda ya mutu a unguwar suna ganin kamar abin da ne yake kashe shi. Kusan shekara wajen kusan 6 suna bayani, wallahi sun yi bayani kuma sun yarda cewa gani suke, kuma musulmai, cewa wannan mutuwar duk da ake a unguwar nan, wannan karfen shi yake kawo shi. Saboda haka mukan je mu zauna mu yi magana, mu wayo da mutane kai, saboda a doka mu masu shiga tsakani ne, ba zai yiwu mu ɗau ɓangare ɗaya ba, kowa namu ne, saboda gwamnati ta kowa ce. Saboda haka ƙarafan nan akan samu wanda saboda irin wannan sai su sa ko yara su ɓata wurin, ko a ɓaɓɓalle, ko a sace musu batira, ko a sace musu janareta. Abu ne da yake buƙatar kuɗi da yawa gaskiya. Nasu ne masu kamfanin waya, amma mu muke amfani da shi, saboda ran da ka tashi baka da waya, a ce har sai ka tafi wata unguwa, kana cikin matsala. So shi yasa yana da kyau don Allah mu sa ido, duk abin da ba mu gane ba da mu gamsu ba, ga hukumomin tsaro kawai a kira a sanar da su cewa a'a, ga wani abu yana faruwa ga karfa, saboda duk da ya lalace sannan zaka fahimci cewa lalle lalle yana da amfani. Issue na transfer na kuɗi, issue na komai zaka yi sa amfani da Facebook. A wa'azin na malam ya zauna ka ne akwai masu kallo a live a Facebook, duk albarkacin wannan kafafen sadarwa ne. Saboda haka shine dai abin da muke so da Allah jama'a sa ido, sannan a taimakawa jama'a, a taimakawa hukuma gaba ɗaya. In akwai wani ƙarin bayani za a iya samu mu a tuntuɓe mu a ofishin mu ko a kira namba 622 sai mu ƙara bayani insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan.
Allah ya saka da alkhairi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد، وول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم عليك بطوائف البغي والعدوان الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. اللهم من أرادنا بشر وسوء فأشغله بنفسه واحبسه في بدنه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك في نحور من عادانا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم احفظ بلادنا وديارنا وقلوبنا وأموالنا ومزارعنا. اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا برعايتك وعنايتك. اللهم وفقنا في هذا الشهر الكريم. اللهم اجعلنا فيه من الفائزين، ووفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.